Babu wani shiri na bai wa gwamnoni da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC tikitin kai tsaye a zaɓen 2027, inji manyan jam'iyyar. Wani jigo a kwamitin gudanarwa na APC ya ce sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa APC ba ya nufin samun tikitin takara kai tsaye, yana mai jaddada cewa jam'iyyar na tafiya ne da tsarin dimokuraɗiyya. Daraktan yaɗa labaran APC, Bala Ibrahim, ya ce jam'iyyar za ta bai wa kowane mamba damar fafatawa a zaɓe ba tare da nuna bambanci ba, tare da cewa har shugaban ƙasa ma ba a yi masa alƙawarin tikitin kai tsaye ba. A cewarsa, duk wanda ke son tsayawa takara dole ne ya bi tsarin jam'iyyar, kuma 'yan jam'iyya ne za su yanke hukunci bisa aiki da karɓuwa ba wai matsayin mutum ba. Jam'iyyun PDP da NNPP sun ce wannan mataki ba sabon abu ba ne, suna zargin gwamnonin da suka sauya sheƙa da yin haka ne don muradun kansu ba don jama'a ba. Sakataren yaɗa labaran PDP, Ini Ememobong, ya ce da dama daga cikin gwamnonin za su fara nadamar sauya sheƙar, inda ya ce APC ba ta da fifiko ga sababbin shiga. Shi ma sakataren yaɗa labaran NNPP, Oladipo Johnson, ya ce APC na yawan yin alƙawura marasa tabbas, yana mai gargaɗin cewa gwamnoni na iya fuskantar tangarɗa wajen cimma burinsu na siyasa. Daga cikin gwamnonin da suka sauya sheƙa zuwa APC a baya-bayan nan akwai gwamnonin Plateau, Taraba, Rivers, sai kuma gwamnan Kano, Abba Kabir, da ake sa ran shigowarsa nan ba da jimawa ba. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.